A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir sallallahu ala nabiyil karim. Yan uwan da suke tare da mu a afwan, da ku ga mun kafa hoton wani malami wanda ya fito ce shi malamin Shi'a ne. To malaman Shi'a akwai haƙuri, akwai wanda muka saba a tattaunawa da su ne ilimi. To amma shi wannan muna tsammanin bako ne ma a Shi'a. To muna son dai zaman lafiya. Amma ya fito ya faɗo wasu maganganu wanda bai tsari kuma mai shiru ba, duk da akwai wani ɗan uwa da ya turo min da bidiyon ya matsa kuma dan Allah ai magana. Na cewa sako wanda suka yi magana akai. To amma alhamdulillah, a gurguje, a afwan, wannan rana ta Lahadi 20 ga watan Almuharram, hijiran Annabi sallallahu alaihi wasallam 1448, wanda ya daidai da 5 ga watan 7 2026 miladiyan Annabi Isa alaihi salam. Daga cikin maganganun da wannan bawan Allah ya faɗa, yana magana akan ma'arifa, cewa Salman al-Farisi almajirin Sayyidina Ali ne karamallahu wajahu, in ji shi. Ba mu ba muna musu ba ne, ai sabai wasu malaman juna ne, Sayyidina Ali kuma shine kofan ilimi. To su da aka su ne ainihin arfai, ba arfai na jibu masu cewa wato shehunan su alloli ba ake faɗa. Ya sauka ya sauka, ya ce ɗariƙan Tijjaniya babu gyaran alola a cikinta. Ya sauka ya sauka da kansa kuma ya ce a dama ɗariƙa ne na gyaran zuciya. Ya zo ya ce ana Shehu Tijjani, ba ma Shehu Tijjani ba, duk wani shehun ɗariƙa bai faccen imamansu ba. Kuma ya ce duk yanda ɗan ɗariƙa ya ga ɗan Shi'a ya ga uban gidansa, dole ya sara masa. Ya ce kuma ana karɓan wuridin ɗariƙa ne dama ɗan ɗariƙa ne bai zama ɗan Shi'a ba, to bai je inda ake so ba. To kaga wannan ƙarya ne yake mana, bari kuwa mai shiru ba. Alhamdulillah, ya tafi da yake ce Imamul Mahdi, Annabi ya ba da labarin sa, waye ce maka ana magana ma ka kawo Shehu Tijjani? To alhamdulillah, na farko dai ba mamaki in ka ce mana mu ma'arifa mu na jibu ne. Kafin ka gaya mana, ku gaya mana haka, ai kun gaya mu almajiran Annabi ma. Sabai a gurin Shi'a, sabai duk wanda bai sallama ma Sayyidina Ali ne imami ba, kafiri ne. Akwai ruwaya ma da suke ce sabai duka sun yi ridda sai dai mutane uku, a wani ruwaya mutane bakwai. To kaga wanda suka kafirta sabon Annabi ma sallallahu alaihi wasallama, ina mu kuma dan an ce mana jebu ma'arifa, ai ashe mu an yi biyu. Na ɗaya kenan. Na biyu, matan Annabi ma ba su sha a gurin ku, kun ce ba ahlul baiti ba ne, wanda nassin Qur'ani ya tabbatar da haka, amma ku kun ce ba ahlul baiti ba ne. Eh, haka kuke faɗa, ga kuma Qur'ani ya tabbatar da cewa su ahlul baiti ne. To kaga wannan ma duk ba mamaki Qur'ani ya kira sabon manzo Allah, inna ma yuridullahu liyuzhiba ankum rijsa ahlul baiti wa yudahhirakum tadhira. Da sabon manzo Allah ake wannan magana. Sai biya da haka, wa qarna fi buyutikunna wala tabarrajna tabarrujal jahiliyyati ula wa aqimna salata wa atina zakata wa atina Allah wa rasula inna ma yuridullahu liyuzhiba ankum rijsa ahlul baiti wa yudahhirakum tathira. Kuka ce a matan Annabi ba ahlul baiti ba ne. To kar mu faɗaɗa akan wannan magana. To kaga ashe matan Annabi ma kuka cire su, almajiransa ma kuka ruddantar da su, to ina mu kuma dan kace mana jibin ma'arfa? Sannan kana maganan cewa masu cewa shehunan su Allah, duk wanda ka ji na ce ma yan ɗariƙa sun ce shehunan su Allah, yana nufin zaluntan su ne. Yawwa, ba wanda ya kai mu faɗin la ilaha illallah, kuma ita ne kalmar shahada. Duk wanda zai shiga musulunci ita ake gaya masa, ba wanda ya kai mu faɗanta. Sun tsarkake Allah ne da kadaita shi. Sai haka duk wanda ka ji ya ce shehunai Allah, kana neman manna mu yan ɗariƙa, to yana niyan ya zalunci mu ne. Duk wanda ya ce shehu Allah ba ɗan ɗariƙa ba ne. Ɗariƙan da ba shan taba a cikinta, kaga mutum ya ce maka bari yi sallah ba, ya ce shehu Allah, to me sallan da muke fa kullum la ilaha illallah da muke faɗa fa, ai kuma wannan ya ishe mu ƙaryata ma mai cewa muna ce shehu ne Allah. Shehu yana da 'ya'ya, yana da jikoki, yana da iyaye, yana da yadda aka haife shi, muna taron maulidinsa. To shi kuma da ka zo ka ce mana shi Allah ne, Allah aiwansa aka yi? Bayan ga Qur'ani, walam qul huwallahu ahad Allahu samad lam yalid wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Haba kai kuwa, wannan maganan kan tatsuniya ne. Kuma ka manna mana haka kana so ka yi irin na azzalumai, to ka koma baya. Shi'a su suka fara, a Shi'a aka fara samun masu kiran Sayyidina Aliyu Allah. Ba iya shi ba, har a imamai suka kira wasu annabawa, suka kira wasu Allah. Kai imaman ma sun ce an ba wa annabawa annabci albarkacin imamai ne. Akwai guluwin da ya kai wannan? Na ɗaya kenan. A yawa daga cikin raddin da zamu maka kenan akan maganar da kake cewa Allah. Na biyu, Shi'a tana da ruwaya kamar yadda Allama Majalisi ya kawo a cikin Bihar Anwar, sannan Imamul Kulaini ya kawo a cikin Mir'atul Uqul fi sharhi a akhbari ali Rasul. Akwai ruwaya da ta zo karara wanda Imamul Kulaini ya kawo a cikin wannan sharhi din, yake cewa duk wanda ya kira ma kansa imamanci kuma bayi daga ciki, a wani ruwayan ya ce kafiri ne, a wani ruwayan ya ce zai mutu mutuwa irin na kafirci, na munafinci, na zamanin jahiliya. To mu kuma ga shi, amma akwai waɗanda suke kiran imaman ma ba ittifaki a kai ba. Kaga tun daga nan muka ɗauki wannan hadisi muka ce da mu hukunci da shi, sai mu ci to ai tun daga nan ma shi'a ta kafirta junanta. Domin shi'a manyan firak nata bayan Isna a Shari'a akwai Zaidiya. Zaidiya su a gurin su imami ba guda ɗaya ba ne, ai ba imami ba nassi ba ne yayi magana. Imami ko duk wani ahlul baiti mai ilimi, jarumi, mai gudun duniya, wanda ya cancanta zai iya zama imami. Amma ku a gurin ku Isna a Shari'a sai wa'innan 12. Kuma duk wanda ya kira ma kansa, akwai ruwayan da ta ce ko dan Fatima ne, ko dan Sayyidina Ali ne, ko dan Annabi Muhammad ne ma ya kira ma kansa bayi ciki. A wani ruwayan an ce Allah bari ya kalle shi ba ranar kiyama, a wani ruwayan an ce kafiri ne, a ruwayan ma dai gashi nan dai da shauransu. To kaga ashe maganan da kake ce Shehu Tijjani babu nassin hadisi, to ko ma imaman ma ai babu hadisi da annabi ya ambaci sunayensu. Amma akwai hadisi annabi ya ce halifofi 12 da zo bayana dukansu da cikin Qurayshawa ne. Mu sunna dai an yi ƙoƙari an yi istinbadi, wane da wane da wane da wane da wane. Amma ko da kuka ambata naku babu ruwaya ingantacce wanda annabi ya faɗi sunayensu, kuma babu ruwaya da annabi ya ce wanda bai yarda da su makafiri ne, domin an maida su wato kamar annabawa kenan, duk da a gurin ku sun fi annabawa. Sabiya da haka in dai kana neman da kake ce wai mai ce mu shehunai shi a Allah shine har dai sa baki a addini, kana so ka zalunce mu ka ce mu muna ce mu ɗariƙa muna ce shehunai Allah, alhali duk wanda ya faɗa ma shi ya ce shehu Allah ne kafiri ne, domin Allah ɗaya ne, Allah ba halitta ba ne. Sabiya da haka ku kuka fara kafirta junan, kuka rushe shi a gaba ɗaya da wannan ruwayoyi naku, wanda ba duk ba lokaci ba mu ɗauko su mu karanta su. Sabiya da haka muna kiran ku cewa ka sani Imamul Mahdi kuma da kake magana, Imamul Mahdi da kake ce Shehu Tijani yana da nasi kaza kaza ka yi Imamul Mahdi kaza kaza, annabi ba bai ce Imamul Mahdi ya fi duk wanda zai zo ƙarshen zamani ba. In irin wannan ba da labari ne, annabi ya ba da labarin Uwaisul Qarni. Kuma wannan al'umma ta annabi Muhammad, cewa hadisi ingantacce annabi cewa ummati ya zai kalmadar al'umma na wannan kamar ruwan sama ne, la yudra awwalu khairun am akhir, ba a sani farkon sa shi fa alkhairi ko ƙarshen sa. Ma'ana a ƙarshen sa ma akwai mutanen kirki da yawa, kamar hadisin da annabi yake ce mai riko a ƙarshen zamani da addini kamar mai riko garwashin wuta ne, yana da ladan 50 a cikin ku, yake gaya wa sabbai. Ba ana nufin an kai sabbai daraja ba ne, amma dai baya ma Allah ya tara matsayi. Da aka babu wani ruwa da ya ce Imamul Mahdi ya fi duk mutanen zamanin sa in ya zo. Eh, kuma mu da mu gwada muku Imamul Mahdi. Kuma ƙarya ne magana da kake ce gayan ɗan ɗariƙa zama ɗan shi'a, subhanallah, ƙarya ne wannan magana. Mu babu alaƙar mu da shi'a illa musulunci, mu babu kafirta su, amma ko a ruwayan kuma mu kafirai ne ƙwarai da gaske. Akwai ruwayoyin muna da shi a cikin kuma littattafan ku da shauransu. Sabiya haka muna kira ga shauran malaman shi'a ku ja masa kunne, kada ya bari a buɗe wannan fage tsakanin mu da su. Ba ruwan ɗariƙa da ɗan shi'a sai musulunci, kuma musulunci babban alaƙa ce. Amma ahlul baitin da ake magana, in ka ɗauki Imamu Zaid wanda ake kira Zaidiya, ɗan Ali Zainal Abidina, akan imamai, imaman mutum uku ne aka ittifaki akai, daga Sayyidina Ali, Sayyidina Hassan, Sayyidina Usaini. Daga su duk shauran an yi saɓani. Wanda wannan ruwaya naku da muka kawo, wanda ya kira ma kansa bai ciki kafiri ne, to duk ya kafirta shauran shi'an ma, ya zo kuma sunnan ma ya kafirta, duk mu ba musulmai ba ne. Alhali kuma an yi saɓani akan imaman da kai kake ta magana 12. Sannan kuma imaman ma abin da yasa yana daga cikin muke kalubalantan ku yanzu, a imaman duka babu ƴaƴan Sayyidina Hassan sai ƴaƴan Sayyidina Husaini duka. Wannan ma kai ka san wannan tsarin Allah ne. Bayan su Muhammad Abdullahi Al-Kamil, su Muhammad Nafsu Zakiya, su ne manya ma suke gaba da ƴaƴan Sayyidina Husaini, su ne ƴaƴan Sayyidina Hassan, su suka fara gwagwarmaya na karɓan yanci a gurin Bani Umayya, wanda ku ba ku yadda ba, kuma ɗauke su sharifai ba, kuma kawo sunansu. Saboda da haka ka koma gida tukunna ka duba hadisanku da wanda suke ce mutane Allah da wanda ake kafirta su don sun ce su imamai ne. Kun kafirta ma duka shashin ku tukun kafin ku zo ku kafirta sunna. Don ka ce mana jebu ba mamaki, mu kuma ba mai cewa Allah an shehu Allah ne. Allah ya sa mu cika da imani. Da wannan muke faɗa, a ja masa kunne, a ja masa kunne. Muna buƙatar zaman lafiya da kuma wato haɗin kan musulmi, domin Sheikh Ibrahim Zakzaky yakan yi irin wannan, yakan yi maulidi na haɗin kan musulmi.
To Allah ya sa mu cika da imani. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuhu. Abokin ku, dan uwan ku, Burhanuddin.